To jama'a, gwamnoni dai sun saki Allah sun kama Tinubu. Gaba ɗayansu, daga kan shugaban ƙasa, gwamnoni, 'yan majalisu da duk 'yan siyasa, ajandar su dai shine ta 2027. Ba wanda ya damu da halin da al'ummarmu suke ciki na ana ta ɗauke, ana ta mana ɗauki ɗaiɗai. Wato in kana ƙasar nan, musamman arewacin ƙasar nan, kana da kishi, abin yana damunka. Na san da akwai mutane da yawa irina da abin yake damunsu. Na san muna cikin takaici, mutum ya rasa me zai yi, wa zai yi, waɗanda ya kamata su zo su taimake ku ko su ne suke da alhaki su kare ku ko su yi wani abu. Gaba ɗaya ba wanda yake yin wani abu a kai. In kun lura, abubuwan da suke gabanmu ko kuma suka tunkare mu ko kuma challenge ɗin da muke ciki ba ƙarami ba ne ba. Da yawa na san arewacin ƙasar nan we are not current, ba ma bibiyan siyasar duniya mu ga halin da duniya take ciki. Amma wallahi na tabbatar muku yaƙi ne a gabanmu ba ƙarami ba. In kun lura, tun zuwan sojojin Amerika da aka ce an kawo sojojin Amerika sun je Bauchi, tun da suka zo abubuwa suka ƙara taɓarɓarewa. Inda da ake ɗan zaman lafiyan ma kamar Gombe, Bauchi da muke iya zuwa ka bi hanya, yanzu ba ka iya shiga wasu ƙauyukan ba. To me amfanin zuwan sojojin Amerika? Wanda akwai information da yawa da aka ce Amerikan nan su ne suke ɗaukar nauyin Boko Haram da wasu ƙungiyoyi na 'yan ta'adda, musamman a nan Najeriya. So me wannan ajanda? Shin gwamnatinmu tana sane ne da wannan bincike da aka yi ko wannan information ɗin, kuma ta ƙara ba su dama su zo su yi mana me? Tunda suka zo sun taimake mu wannan insecurity ko kuma ɗauke-ɗauken da mutanen ake mana. Yanzu kwanan nan Boko Haram sun dawo da ƙarfinsu. 'Yan ta'addan nan suna ta cin karensu ba babbaka, kama mutane suke, kashe su suke. DSS me suke yi? DSS sai su kama wanda ya posting. Amma wayannan 'yan ta'addan bandits ɗin nan suna kan TikTok suna live. Ka taɓa ganin DSS sun kama wani a cikinsu? So dole akwai abun takaici wallahi in ka dubi ƙasar nan, in kana da kishi, kana da abun yana damun ka, akwai abun takaici, sai ka rasa me za ka yi, suwa za ka tunkara, da suwa za ka yi magana. Tun da sojojin Amerika suka zo ba mu zauna lafiya ba. Wannan shine magana gaskiya. Abubuwa a harkar tsaro ta ƙara taɓarɓarewa, zaman lafiya ya ƙara taɓarɓarewa. So shin kun bincika kun gano wannan rahoto da ɗan majalisa Amerika ya bayar cewa gwamnatin Amerika ita ke ɗaukar nauyin Boko Haram? Da alamun mutane, sojoji nawa aka kashe recently? Tun da Christopher Musa ya karɓi Minister of Defense, mutane nawa aka kashe a 'yan watannin nan? Da tsohon minista Badaru. Lokacin Badaru ba a kashe, an duk da an kashe, an yi an satace mutane, amma bai kai recently irin mutanen da aka kashe ba. Sojoji nawa aka kashe mana? Mutane ba sa bibiyan informations ɗin nan suna ganin halin da muke ciki. Shi sa na gaya muku ana mana ɗauki ɗaɗɗaya ne kaɗan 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 kaɗan, amma hankalinmu ya ƙi ya zo wurin. Ina mai ba shugaban ƙasa shawara a harkar tsaro? Ɗan arewa ne, mai girma Nuhu Ribadu. Mai ofishinka yake yi? Shi shugaban ƙasa bai san halin da arewa take ciki ba ne? Kullum kashe mu ake yi, wani mataki aka ɗauka? In ana aiki, in ofishinka yana aiki, ya kamata mu gani a ƙasa. Ya kamata wayannan abubuwan su ragu. A dinga ba mutane informations cewa ana aiki ko kuma ga abubuwan da aka yi so far. An ƙaƙaba mutane talauci na ba gaira babu dalili saboda agenda 2027. Kuma ba wa'anda suke magana, ba gwamnatocin ba, ba 'yan siyasa ba, ba dattijan ba, ba su ma al'ummar ba. Su al'ummar mu in dai ba magana faɗa da wane da wane yana faɗa ba ne, yana neman engagement, yanzu za su je su taya shi. Nan ne suke mai da hankali, su saki reshe su kama ganye. Gwamnatin ta lura cewa mutane suna cikin talauci, bayan da za a yi ta yaƙi talauci a yanayin da ake ciki. Saboda ta lura in suka ba mutanen mu abinci ko kawa ake. Yanzu recently za ga bidiyo za aka dinga ba mutane waɗanda su ne suke zaɓen ba, ana ba su shinkafa kwano ɗaya, siga da ɗan ƙari, abinci dai na dududu bai fi kwana 2 da za su ci ba, amma suna sai wannan gwamnati. Wa'innan mutanen su ne fa za su zaɓa mana shugabanni. So ta yaya wannan gwamnatin ta san dama in ta bar mu a cikin talauci da yunwa, in ta kawo mana shinkafa muna ganin shine solution ɗin, za su magance mana matsalolin nan? So suna amfani da talaucin ne, suna amfani da yunwar da muke ciki for their own personal gain. Bayan da za a yi Su gyara bayan da za a yi su wadata mutane. In muka wadatu, arziki ya wadatu, mutane suka zauna lafiya, za su fara maganar kuma ya za a yi kaza, su san yancin su, su san halin da ƙasar suke ciki, su san ma ana kashe su. A yanzu ba mu sani ba fa, ana yakan mu ne, amma mu kanmu ba mu ma san halin da muke ciki ba. Yan Arewa gaba ɗaya sun zata in kana neman engagement sai kai rigima da wani. Wani ya fito zai bidiyo ya bada gudunmawar shi akan insecurity, amma ya kira sunan wani ya ce kaza kaza. An saki reshe an kama ganye, mun an haɗa mu faɗa, kawai faɗa muke da junanmu. Ga inda gizo yake saƙar, amma mu mun saki layi mun kama reshe. Me muke ake cewa? An saki reshe an kama ganye. Sai faɗa muke da junanmu maimakon mu zo mu haɗa kanmu, mu haɗa tunaninmu guri ɗaya, mu ga ta wani hanya za mu bi mu magance waɗannan abubuwan da suka tunkari mu na insecurity. A duk wanda zai na keke neman engagement sai ya taɓa wannan, sai ya zagi wannan, musamman 'yan Kannywood. Mostly mutane ne ba su san 'yan Kannywood wani hali suke, kuma su ma victim ne na wannan gwamnatocin, victim ne na Najeriya. Su ma talakawa ne, sun talakawa irin mu, mostly breadwinners ne. Breadwinner kuma a Najeriya a kowa a Afirka ma ka san ba ma ta kan shi yake ba. 90% na mutanen mu, al'ummar mu a Najeriya ba su ƙarfin shinkafa ba. Ba wanda za a ba bare karɓa ba. Kana tunanin an baka, in kai baka yi amfani da shi ba, kana da yan uwa da abokan arziki da suna buƙata. In ka ce kai ba ka karɓa ba, mostly saboda wayannan suke karɓa. So an riga in aka ce kowa ya wadatu, baka buƙatar wannan ba. Mostly breadwinners din ba sa buƙata sai sun je sun karɓi wannan shinkafa ko abin da ake rabawa. So amma gwamnatin ce ta mayar da mutane haka, ta sa su a cikin talauci, kuma ba wani hanyar da ake bi a magance, saboda sun gano za su iya amfani da shi su ci zaɓe. Makami ne babba da za su yi amfani da shi zaɓe. Shinkafa buhu ɗaya da gero da taliya da waye da siga za su baka, ka ba su ƙuri'a ko ka dangwala musu zaɓe, kana ganin sun fitar da kai a bala'i. Bare kwana sati 2 ya ƙare kuma ka koma gidan jiya. Amma ba wanda zai tunanin ya ga ta yaya in the long run ɗin zai maganin matsalar da muke ciki. Saboda haka na tabbatar muku mutanen ma not serious, ba wanda ya shirya magance matsalolin nan. Na tabbatar muku kuma in 5 to 10 years wannan kidnapping ɗin da kake ji a Zamfara zai zo Kano. In 15 years zai shiga Abuja. Sai ya taɓa ko ina, sai ya je ko ina, saboda ba wani mataki da aka ɗauka na a daƙile shi yanzu. Gwamnatocin ta kansu suke, su ma al'ummar ba su san ciwon kansu ba. Mutanen mu guduwa suke daga ƙauyukansu. Yanzu mutane ma ba ta abincin suke ba, ta ya za su tsira da lafiyarsu? So suna sane suke amfani da wannan. Sanatocinmu da 'yan majalisunmu, a nan ne nake ganin ya kamata mu kuma mu bada, musamman su ne su suke zaɓen mana ministoci, su suke zaɓen mana ambassadors da ake tura, su ne dai masu yanke duk wani hukunci da ka gani a majalisa. To duk wanda ka tura a yin wace yake, in ya je can yana ganin kuɗi sai ya kasa komai. To dole sai an zaɓi mutanen arziki, musamman a 'yan majalisu da muke zaɓa da sanatoci. Kun taɓa jin wani sanata bayan kun zaɓe shi shekara ɗaya ya dawo cikin al'umma ya ji matsalolinku? Duk wannan hayaniyar da muke, wannan maganganun da muke, su ya kamata su yi, su ya kamata su tsaya su gaya mutane a gwamnati cewa mutanen su suna cikin wani hali. Amma ba sa yi, saboda gaba ɗayan Najeriya 90% are corrupt. Duk wanda ya samu dama, Allah Allah yake ya samu kuɗin da dama talauci yana mai barazana, yana ganin ya tsira da talauci, kar talauci ya ƙara mai barazana. 'Yan majalisunmu ba abun da suke, yanda ake a tsarin siyasan ma ba a bi ka'idar siyasa. Ya kamata su dinga komawa ƙauyukansu inda mazaɓar su take, mutanen da suka zaɓe su, su ji koke-kokensu, su ji matsalolinsu, su je su gaya gwamnati. Amma me suke yi? To saboda haka in lokacin zaɓe ya zo, daga kansu za a fara. Ba na jin cewa wannan gwamnatin za mu iya canza ta a yanayin yadda abubuwa suke tafiya gaskiya, a yanayin talauci da bala'in talaucin da aka samu a ciki da insecurity, da sun gano in suka kawo mana kayan abinci kaɗai ya isa mu zaɓe su, ba yanda za a yi su canza wannan akalar tafiyar da ake ciki. So dole sai dai ta ɓangaren 'yan majalisu da 'yan sanatoci mu ga wani irin mutane ne muka yadda da su a unguwanninmu, mutane masu na arziki. Duk da baka da tabbas, duk yanda kake tunanin mutum mutumin arziki ne, kuɗi suna zuwa za ga mutum ya canza, ko mukami yana zuwa za ga mutum ya canza. Amma it's high time, it's high time mu mai da hankali, mu gane abubuwan da suke gabanmu, mu gane irin yaƙin da ya tunkaro mu, mu daina rigime-rigime a social media. Kana buɗe TikTok yanzu da abun takaici, ba abun da za ka gani sai maganar shinkafa. An mai da shi abun wasa, komai wasa muka ɗauke shi.
Wani lokacin sai na ji anya ba tattara iyali na zan yi ba, nima ba ƙasar nan. Tunda ba mu da future. Gwamnoni, 'yan majalisu, 'yan siyasa ta zaɓen su suke, ta kansu suke. Kun ji gwamnoni sun taru, sun zauna, sun yi magana akan insecurity, wani hanyoyi za su bi in ma federal government ba su yi ba, su wani hanyoyi za su bi su magance. An gaya mana America nan ita ce take ɗauke nauyin Boko Haram. Me gwamnatocinmu suka yi? Sai suka inviting ɗinsu kuma suka ba su wannan camp a Bauchi suka zo. Tunda suka zo Bauchi, Bauchi ta rikice, Gombe ta rikice. So me kuke gani in 20 years Najeriya, arewacin ƙasar nan zai zama? So akwai agenda na a yaƙe mu, a tarwatsa arewa. Ban san wace irin agenda ba ce, amma mutane masu kaifin hankali sun sani. Ku zauna ku yi tunani mai zurfi, wani irin agenda ne, wani mataki ne ya kamata mu ɗauka. Akwai a comment section na ga mutane na ba da gudunmawa iri-iri. To mu ci gaba da ba da gudunmawa, mu ci gaba da tattaunawa. Waɗanda suke zuwa su ba da gudunmawa, musamman bloggers, na ga suna yi, amma kuma da yawa suna yi ne don wani ajanda tasu ta daban. Kamar wanda ya zo ya magana akan kana magana insecurity kuma ka bige da zagin wasu, wai maroƙa ne. Su kai da kake so kai ja hankalin mutane a zo a haɗe, a zama tsintsiya maɗauri ɗaya, a haɗa ƙarfi da ƙarfi domin a yaƙi abin da yake gabanmu, ina za mu bige da yaƙar junanmu da faɗa da junanmu? So kaga an saki layi kenan. Zan yi amfani da damar nan in kira ga musamman Krista da wanda yake arewa da musulmi da inyamuri da Bayarabe. In dai kana arewa, yanzu arewa ce a gabanmu. In dai kana nan, a nan ne mazauninka kana zama, to ya zama kanmu ɗaya, tunaninmu ɗaya, manufanmu ɗaya, ina ne za mu je mu ciyar da arewa gaba, mu fitar da ita daga wannan halin da take ciki. Dole sai muna maganan nan akai akai, muna tuna wa mutanenmu saboda ba su san ciwon kansu ba. Yanzu duk abin da yasa ake yaƙa mu, musamman zan kira ga talaka wanda shine yake zaɓe. Saboda tattalin arzikinmu da yake kwance a arewacin ƙasar nan ne. So wannan ƙuri'ar ta hannunka ta fi zinare, da ita ne za ka iya canzawa. Ka zaɓi mutanen da suke da masu aminci, waɗanda za su kare maka lafiyarka da ranka da dukiyarka. In kuma ka je ka ba da ita akan gwangwanin taliya ko shinkafa ko mai, to kuma ya rage naka. Wannan shi ne kaɗai makaminka. In kunne ya ji, to jiki ya tsira. Su kansu 'yan Kannywood ɗin nan da ake magana suna kaza su kaza kaza. Victims ne na Najeriya. Victims ne na system ɗin. Mutane ne da suka tashi daga gidan talauci, mostly ba su da dama, suka nema kansu mafita suke wannan ayyuka. So kawai abin da nake buƙata mu haɗa kai, kowane ɓangare, da TikTokers ne, da Kannywood ɗin ne, da bloggers ne, mu so mu samu wani agenda cewa ta yaya za mu canza wannan yanayi da muke ciki, ta yaya za mu kawo canji. Mu ne mostly matasa ne. Amma kawai mun bige da mun saki reshe mun kama ganye, sai faɗa muke da junanmu. Wannan abun takaici ne kuma abun kunya ne. Ya kamata mu san annabi ya fi mu san halin da ƙasar nan take ciki, mu san halin da arewacin ƙasar nan yake ciki.